Allah ya azurta Umar M. Sharif da 'ya mace. Daga yanzu hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ba za ta sake kama duk wani ɗan fim ba har sai ta tuntuɓi kwamitin ladabtarwa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya wato MOPPAN za ta kafa cikin gaggawa. Allah ya azurta Umar M. Sharif da 'ya mace. Fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar fina-finan Hausa Umar M. Sharif, Allah ya azurta shi da 'ya mace inda ya roki Allah ya raya ta ya kuma ba ta lafiya. Jarumi ya wallafa sanarwar ne a shafinsa na sada zumunta. Tuni abokan sana'arsa da masu bibiyansa suna taya shi murna, inda wasu suna wallafa kamar yadda shi ya wallafa a shafinsa. Kamar yadda ya wallafa hoton jaririn a shafinsa na sada zumunta inda yana cewa ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan babbar kyauta. Allah ya raya ki ya kuma yi miki albarka ya kuma baki lafiya, amin. Amina. Ku danna. Daga yanzu hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ba za ta sake kama duk wani ɗan fim ba har sai ta tuntuɓi kwamitin ladabtarwa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya wato MOPPAN za ta kafa cikin gaggawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sharuɗan da ɓangarorin biyu suka cimma a wani zaman da suka yi ranar Laraba 3 ga watan Maris na 2021 a Kano. Sun yi zaman ne domin kawo ƙarshen matsalolin da ke ciwa 'yan fim tuwo a ƙwarya, musamman ma yadda hukumar ke kama su tana gurfanar da su a kotu a bisa laifi iri daban-daban da take zargin su da aikatawa. Kamun na baya-bayan nan shine wadda hukumar ta yi wa fitaccen darekta Mu'azzam Idi Yari. 'Yan fim da dama suna danganta kamun da hukumar ke yi musu da dalilai na siyasa ko son rai. Kakakin MOPPAN ta ƙasa Malam Al'amin Ciroma ya shaidawa mujallar fim cewa zaman ya ɗauki akalla sa'o'i 4 kuma ya samar da nasara game da ingantacciyar hanyar wanzar da fahimta da samar da mafita ga waɗansu manyan matsaloli da 'yan fim ke kokawa da su game da hukumar. Ya ce tun da fari dai shugaban hukumar Malam Ismail Na'abba Afakallahu ya karɓi tawagar ƙungiyarsu cikin mutunci da girmamawa. Hakan kuma ya bayyana muradin hukumar tasa na tabbatar da nasarar daidaita al'amura a masana'antar shirya fina-finai a ɓangarorin ɗabi'u da sauran fiskoki da gwamnati ta ɗorawa hukumar alhakin gudanarwa. A nasa ɓangaren kuma shugaban MOPPAN na ƙasa Dr. Amir Sarari ya bayyana dalilinsu na tilasawa ziyarar dangane da manyan koken da 'yan fim ke yi ga hukumar a koyaushe. A cewarsa dukkan ɓangarorin biyu suna buƙatar juna. A yayin zaman bayan doguwar tattaunawa an cimma wasu matsaya kamar haka. Na farko, hukumar ba za ta sake kama kowa ba har sai ta tuntuɓi kwamitin ladabtarwa wato disciplinary committee da MOPPAN za ta kafa cikin gaggawa. Ma'ana MOPPAN ce ke da damar fara yi wa ɗanta gargaɗi muddin ya yi laifi, sannan da tabbatar ya gyara kuma ya bi doka tukunna a tashin farko. Amma idan ya bijire ya ƙi bin doka, ba za ta hana hukumar ɗauka matakan da suka dace a kan shi ba. Na biyu, daga yanzu duk wanda yake neman izinin gudanar da wani aikin fim wato film shooting permit a jihar Kano, tilas ne sai ya kai wa hukumar tace fina-finai takardar kasancewar rukunin ƙungiyarsa daga MOPPAN, ma'ana ya zama memba na ƙungiyar.
Uku, duk wanda zai kai fim ko waƙa ko wani aikin nasa domin a tace, tilas ne sai ya nuna amincewar, wato clearance, daga MOPPAN. Na huɗu, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ba za ta sake yi wa kowane ɗan masana'antar Kannywood rijista ba har sai ya kawo shaidar kasancewar shi ɗan ƙungiyar MOPPAN ne. Na biyar, MOPPAN da hukumar sun cimma yarjejeniyar haɗin gwiwar shirya tarukan bita game da ƙarawa juna sani da kuma koyar da sana'a ga 'yan fim ta dukkanin ɓangarorin sana'arsu. Yana da kyau duk mai sana'ar fim a Najeriya ya fahimci cewa ita hukumar tace fina-finai ta ƙasa tuni ta yanke hukuncin daina yin kowace irin mu'amala da duk wani ɗan fim sai wanda ya yi rijista da ƙungiya kuma ya samu clearance daga ƙungiyar da hukumar ta yarda da ita. MOPPAN dai tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da hukumar tace fina-finai ta ƙasa ta amince da su. A ƙarshen zaman da aka yi, Afakallahu ya yi wa 'yan fim baki ɗaya fatan alheri, sannan ya yi addu'a Allah ya ba su damar haɗa kansu a ko da yaushe.
Assalamu alaikum. Barkan ku dai da warhaka masoya na kai har da mamakiyan nawa. So ɗazu na yi jiya na yi posting ɗin bidiyo na ra'ayina, ina rawa ina nishaɗi. Sai ku dinga sa ni a gaba, ku dinga wani banza comment wanda bai mishi ba ya unfollow ina, ba na so. Saboda jin daɗin rayuwata, nishaɗi na, kan wanda ya shiga cikin rayuwata. Nan ɗan Hizba aka kama shi da matan aure, me yasa ba ku yi magana ba? Amma 'yan fim kun sa mu a gaba kamar ku cinye mu, to ba za ku iya cinye mu ba wallahi. Kuma muna nan, ba za mu daina ba. Muna nan, in abu na farin ciki ya same ni dole in yi rawa, yanzu ma sai in bi ku yi abin da za ku yi. Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Dama na ce ku jira ni zan sake muku wani magana. Wai tsaya, ina ruwanku da shishshigi da lamari? Ni a rayuwata, a lamarina ba na son shishshigi. Babu abin da ya dame ka ko ya dame ki. Kun shiga page ɗina, ina mamakin wanda za su shiga page ɗin mutum su zo suna gulma da munafurci, suna gaya mutum ƙananan magana. In abu ya dame ka, ka daina kallon page ɗina ko ka daina follow ɗina. Ni idan na rena kasuwa ko sautu ba na bashi. Ku zo ku shiga kuna ta wani banzan comment, duk sanda na ji daɗi sai na gode Allah kuma in taka rawa. Dan na yi rawa shikenan. Nan ɗan Hizba ya zo ya yi wani abu, aka kama shi da matan aure, sun ma mutu kake ji, amma yau da 'yan fim ne suka yi abu, yayye kamar za ku cinye mutu aniyar moɗa ta baranda, wallahi ba za ku iya ba. Kuma abu ya same ni da farin ciki dole ne in yi rawa. Yanzu ma na yi, inda magana ku zo ku same ni, ina nan a shago na ku gani.
Alpha, where are you? You good? Yeah. I'm already mine. You are good. Yeah, I'm good. Okay, something that I get. To, ka rage. Ina mai iyali?
Ina cin baya.
Akwai remote ne?
Ga remote ɗin nan ba batir, na zuwa rage na gani sai ka cire na wannan kusa.
Shi ne zai cire shi.
Bari a rage.
Babu sa hannun a lokacin da aka yi cikinsa ba tare da aure ba. Kuma babu sa hannun Presido a lokacin da lalurar ta
Yau kai ka samu da kanka a baya ko?
Ya wannan ce ne ba.
Za mu yi haka da kai.
A ga yi ba za ka shi ba. Ai rashin ya ji wani maka.
A ba na yin wannan. Yau ga irin gaskiya aji ba.
Ai wancan
Tima.
Za ki kwashi laifin ki.
Baya cikin ga. Sabuwar mota ne ke.